Ya dawo da mu wannan rana, ranar da ya zaɓa mana ita a cikin ranaku, ya keɓe ta da wani aiki na musamman da babu shi a cikin sauran ranaku, kuma ya wajabta mana wannan aiki akan dukan musulmi namiji mazaunin gida mai lafiya, ɗa ba bawa ba. Kuma idan mun yi shi, shine sallar Juma'a, to ba sallar azahar a kanmu a yau. Mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan magabatanmu, iyaye da kakanni, malumanmu na sunna, mu'assisi na wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris, gammadahu Allah bi rahmatih, da sauran magabata da suka gabace shi a irin wannan aiki a wannan ƙasa Najeriya, daular Uthmaniyya da mu'assisuha da kuma sauran waɗanda suke sauran ƙasashe. Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya sa su huta. Jagoran wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da sauran mataimakan malam, malamai gudanarwa, agaji, shugabanni a matakai daban-daban, muna addu'a Allah ya yi mana taimako da gudunmawa, ya ɗaukaka wannan musulunci, tafiyar da zuwa ƙasa mai tsarki don aikata sunna ta umra. Allah ya dawo da su lafiya, sun samu gida lafiya. Ya Allah, muna godiya gare ka. Allah ka ƙara ba mu lafiya. Addu'o'in da aka yi, sauran ayyuka da aka aiwatar a ƙasa mai tsarki, Allah shi karɓa. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka sani cewa kowane mako malamai shugabanni suna zama da limamai a tattauna damuwa ta al'umma, kuma a yi matsaya, sai a ɗauki wannan matsaya a yi ta wa'azi a kanta tsawon mako, a yi kuɗubobi a kanta, a yi nasihu a kan wannan, sannan kuma a ɗora a gaba a mako na gaba. Allah taimake mu. Wannan makon ma an saba an yi zaman, kuma alhamdulillah shugabanni, kuma alhamdulillah bisa shawarwarin da suka bayar za mu yi aiki a kai don fatan neman albarka. Wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. To jama'ar musulmi, ka sani addinin musulunci addini ne na ilimi, addini ne na zaman lafiya, addini ne na aƙida, addini ne na ibada, addini ne na mu'amala da akhlaq da sauran ayyuka waɗanda musulunci ya yi umarni ga musulmi su aikata. Shakka saboda muhimmancin ilimi a musulunci, ayar farko, kwance ayoyin farko a cikin Alƙur'ani mai girma su ne ka yi karatu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ko ba a faɗa ba yana nuna mana cewa karatu shine lamba 1. Don ba a ce ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yi sallah ba, ce yi hajji ba, ce yi zakka ba, ce sada zumunci ba, ce duk waɗannan ba a faɗe su ba sai da aka faɗi ya yi karatu. Wani yana mana ilimi ne number one. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Malamai suka ce iya nan Allah subhanahu wata'ala ya fara saukar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kogon Hira yi karatu. Tarihi ya nuna karatu ba a taɓa faɗa masa haka ba tun da yake. To me karatun ma tukun bare ya yi shi bai sani ba, ya ce bai iya ba. Allah subhanahu wata'ala ya umarci mala'ika Jibril ya tattaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya matsa shi yadda tarihi yake nunawa. Iqra, ya ce ma ana bi qari'in la a'rifu al-qira'a, ni ba mai karatu ba, ban san. Saboda haka ya sake kama shi, ya sake matsawa, ya sake sakewa, ya ce iqra, ya ce shi ba bai iya ba. To don Allah ba a koya masa ba ya iya? Kaga nan ma karatu sai da mai, sai da malami. Wanda ce shine teach yourself, yi karatunsa duka haka kawai ya ɗiba a jaridu. ومن طلب العلوم بدون شيخ يضل عن الصراط المستقيم. Wanda duk ya yi karatu ba malam to ya dosa ya yi dace, ko ya sani ko bai sani ba. Don wani bayanin wallahi sai ka ji abu malami. Me yasa Allah subhanahu wataala bai watso takardun Qur'ani daga sama kowa ya ɗiba ba? Zai ce akwai malami, kai malami ka koya musu, ya koya wa sahabbai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, yanzu ka an faɗa masa abin da zai yi, sannan ya kama karatun. Saboda haka karatun a bisa wannan lafazi iqra, malamai suka ce fi'ili ne da fa'ili amma ba maf'uli. Ba ta iqra al-qur'ana, iqra al-haditha, iqra al-fiqha, iqra kaza ba a faɗa ba. Malamai suka ce me hikima? Daga cikin hikimomi akwai idan aka shafe maf'uli a ƙa'idar larabci to ma'anansa dalala ce umumiya, ma'ana karatun da za ka yi ba shi da iyaka. Iqra kulla shay'in, iqra kulla shay'in, karanta komai, hadda yahudanci. Eh, yaya muka gane? Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Zaid ibn Thabit ya je ya koyi yahudanci. Saboda me? Saboda wasiƙa tana zuwa daga Yahudu zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya iya harshen, ya za a ya karanta? Sannan in za a ba da amsa ya za a yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Zaid ibn Thabit afraduhum. Zaid ibn Thabit mafi sanin ilimin gado a cikin sahabbai, Zaid ibn Thabit. Ka san ko dai ko ba faɗa ba, ai gado yana da ƴar wahala ko? Yawwa, to aka ce ya fi sahabban duka iya gado. Saboda haka ashe ba karamar baiwa ce Allah ya yi masa ba ta ƙwaƙwalwa. Malamai suka ce Zaidu bai cika rabin wata ba sai gashi ya iya yaren yahudanci, karatu da rubutu.
Salam. Annabi ya yi zaɓi. Aka koyo, aka zo ana rubuta wa Yahudawa amsar wasiƙa, kuma in sun aiko ana karantawa, ana fassarawa da Larabci. Kaga ashe iqra ba ta rage komai ba. Jama'a, a duniya wa ya fi ƙin musulunci? Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku, inji Allah. Wallahi za ka samu wanda ya fi tsananin gaba ga musulmi, za ka samu Yahudawa ne da mushrikai, in ji Allah. Gama da gabansu da ƙiyayyarsu duka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a koyi harshensu. Akwai karin magana na Larabci: man alima lughata qaumin salima min makrihim. Man alima lughata qaumin salima min makrihim. Wanda ya san harshen mutane to ya kuɓuta daga makircinsu. Ana masa raɗa za a yanka shi, ashe yana ji. Da ya tashi ya nemo kayan kariya. To da baya ji ba sai ya kwanta ba ya ce bare ya barci ba. To saboda haka kowane harshe, kowane ilimi a koya. Amma ta yaya? Bismi rabbika alladhi khalaq. Duk ilimin da za a je a karanta, sunan Allah wanda ya halitta. Zaid ibn Thabit ya tafi koyon harshen Yahudu da sunan Allah. Da ya koya da sunan Allah, ilimin na harshen Yahudanci ya amfani musulmi. To idan da mutum zai tafi karatun Ƙur'ani niyya, to ba gara wanda ya tafi koyon Yahudanci da kyakkyawan niyya ba? To da ya tafi da mummunan niyya zai ce bari in je haɗa Ƙur'ani don in riƙa kashe mutane da yasin. Wai an ce tana kisa, kuma kan ƙarya ne dama. Wanda ya ce zai Ƙur'ani don ya riƙa burgewa, ya riƙa rera shi dai kowa na ya ta ɓaci. Saboda haka kowane ilimi ana so a yi shi bismi rabbika alladhi khalaq. Jama'ar musulmi, mu da muke da littafi da ya fara da harkar ilimi, wallahi ya wajaba a kanmu duk wani ilimi in ya fito mu yi wuf a gamu a kan gaba. Da Bature ya zo nan, ai abin da ya sa iyaye da kakanni suka ƙi karɓarsa, to su kafin ya zo ma suna da Ƙur'ani da hadisai, suna da littafan fiƙihu, ko babu? Sannan ya sami tsarin sarauta, ga sarkin yanka, ga hakimi, ga digaci, ga mai anguwa, ga alƙali, ga dogari, ga ɗan doka, ko babu? To Bature da ya zo kuma suna wasiƙa, ana rubuta ta da ajami bayan gaisuwa alheri zuwa gare ka, kaza kaza kaza. To Bature ya zo, aka yi rashin sa'a, shi Bature baya sallah. Sai kuma kowane ƙofar sarki akwai katafaren masallaci da liman. Bature da ya zo baya sallah, fitsari ma tsaye da gajeren wandonsa. Ko ba haka ba ne jama'a? Don Allah ya zo da sifa da za mu yadda da shi. Amma ai kafin Baturen ya zo, ba Balarabawa ne suka dogayen rigunansu da rawani? Ko ba haka aka yi ba? Suna mu'amala mai kyau, suna sallah.
Har ma yasa aka musulunta. To da ai Bature, Larabawa sun riga ka. Shi yasa waɗanda suka fahimci Bature kamar ya zo ɓadda mutane ne, kuma ya zo ɗebe alherin da Allah ya ba su ne, suka ƙi karɓansa, yanci kuma ya yaƙi wasu, wasu aka kashe su, irin Sarkin Musulmi Attahir, irin Sarkin Kano da sauransu. Suna kan gaba-gaba da suka ƙi Bature fir, sai ba mu yarda da kai ba, kafiri ne kai. To kuma wannan tarihi har yanzu yana bin Kano da Sokoto in kun duba. Saboda haka Bature ya samu ɗaya ɓangaren Najeriya, can dama ba su da komai. Mu kun ga nan ga auduga, ga gonakin auduga, a yi ci auduga, a yi riga, ko ba haka ba? Ko ya samu mutanen mu tsirara? To amma ai ya samu wasu tsirara ko? Ko wallahi a cikin mu da zaka tambaya, akwai wanda ya taba ganin wani yana yawo da ganye? Yawa, yau to ga manyan mu sun gani. Alhaji Isiya da Alhaji Abu, duk kun gani mutane da ganye. To yanzu kuma ba sun zubar ba?
Wasu babu ganyen.
Ba ganyen ba?
Wallahi wasu.
Ka taba ganin wanda ba ganye?
Na gani, na gani.
Yawa, to shi kenan mu tsaya. To yanzu wanda aka same shi da ganye ko kuma zai zub da ganyen ya ce zai yawo haka, da mu da Bature ya same mu da gonar auduga, a ci auduga, ga masaka a garin nan kawai, masaku da suka saura baya-bayan nan, akwai Ƙofar Mai Girma Sarkin Bolari da mai saƙa Jeka da Fari ta Arewa da sauransu. Duk yara ma sun san su. To wannan ai tufafi ake saƙawa. To kaga abin da ya sa waɗancan Bature ya zo ya kawo musu riga, dama ba su da ita, ya kawo musu ABCD, dama ba su da alifun ba'un. Ko ba haka ba ne? To me za su yi tun da ba su da nasu dama? Ya ce ga tsari, mu kuma da sarautarmu da komai, da sarkin yanka da hakimi da dagaci da mai anguwa da alƙali da dogari da komai da gidan yari duka ga 'yan doka. To kaga ai mun sha bamban ko? To amma da yake shi ilimi an ce a yi kowane iri, yanzu muka karanta. Ya ce kai musulmi ka yi karatu kowane iri da sunan Allah, karanta Ƙur'ani da sunan Allah, karanta hadisai da sunan Allah, karanta fiqh da sunan Allah, karanta harshe da sunan Allah, karanta ilimin kimiyya da sunan Allah, karanta ilimin ƙididdiga da sunan Allah, karanta ilimin labarin ƙasa da sunan Allah, karanta ilimin likitanci da sunan, ilimin injiniyanci da nau'o'insa da sunan Allah. A yi ta faɗa ko ya isa haka misali? Yayi? To wanne ne aka ce kar ka yi? Wallahi babu. Amma ka yi da sunan Allah. Lokacin da kake karatun, kana kaddara cewa bari in yi karatun nan don in yi aiki da abin da Allah subhanahu wata'ala ya dora min, don ni ma in gwada wa wani, idan na samu sana'a in taimaki addini na. To wannan karatu naka da sunan Allah kake yin sa. Amma ce bari in je in karanta Qur'ani don in yi mujadala. To wannan kaga karanta ko hadisi ko fiqhu, ya ce zai yi ne kawai don tsabar ya ta jayayya da mutane, ko kuma bari ya karanta don shi ma ya ɗebi nasa. Sai ya ce shi zai yi karatu, amma in ya zo shi ba zai bi kowa ba, shi zai hura wutar kansa. To wannan niyya ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? To jama'a, Ba sabon abu ba. Lokacin da Sheikh Ismail Idris, Allah ji kansa da rahama, ya kafa ƙungiyar nan, daga cikin abubuwan da masu muhimmanci akwai kafa makaranti. Alhamdulillah, wannan jiha, wannan gari yana cikin na kan gaba-gaba da suka karɓi wannan. Mun sani akwai lokacin da wannan ƙungiya ba ta da ko taki ɗaya, wallahi tallahi, mallaka taku ɗaya ba ta da shi. Amma akwai makaranti da aka fara kafawa, sai a yanki layi mai faɗi, sai a yi temporary, ana karantarwa. Malamai suka ba da kansu suna karantarwa fi sabilillahi. Wasu bayin Allah suka ga ya kamata a riƙa ba su wani abu, suka ce bari mu riƙa haɗawa a wata-wata, sai mu riƙa ba da kaza kaza kaza. Duk waɗannan abubuwa suna nan a rubuce a tarihance da ba dama tarihi ya manta da su. Allah ya saka musu da alkhairi. Mafi yawansu sun bar duniya, Allah ya shigar su da rahama. Wasu daga ciki muna nan tare da su a nan, muna nan tare da su a ƙungiya, muna nan tare da su a ko'ina. Allah taimake ku, Allah ya ƙara muku albarka. To jama'ar musulmi, wannan harka ta ilimi da aka islamiyya ce, to yanzu ya kamata a buɗe tsari da yake Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Boko Halal da Sunan Allah. Malam ya wallafa littafi sunansa Boko Halal da Sunan Allah. Ya je kaddamar da littafin a garin Maiduguri, inda zuwa wa'azin aka mafi yawa suka ƙi zuwa. Wallahi tallahi, ni wani ana neman trailer za ta ɗan agaji, wallahi da yana bayarwa Maiduguri. Ta ce gaskiya motoci ba su dawo. Amma wallahi an je, an je kuma da trailer. Kuma da aka je da trailer an dawo lafiya kuma dawo lafiya ba? To a nan ne malam ya gabatar da littafinsa Boko Halal, ana tsakiyar Boko Haram. Ai, aiki sai malam, Allah ya masa kariya. To da aka je, kaga wannan karatu na Boko Halal, to shi yasa aka buɗe primary, aka buɗe School for Arabic and Islamic Studies da take haɗe da ABU Zaria, aka buɗe Jibwis Science Secondary Schools da ake da su, aka fara guda ɗaya. Daga ɗayan nan ga ta nan a nan Yaro Gana, dab da masallacin Juma'a na ɗaya. Sai aka ce a ƙara, aka ce a ƙara a Bolari da Arawa. Aka ce ƙananan hukumomi, a ce Bajoga a buɗe, aka buɗe. Malam Sidi a buɗe, aka buɗe. Kashere a buɗe, aka buɗe. Kumo a buɗe, aka buɗe. Deba a buɗe, aka buɗe. Bambam a buɗe, aka buɗe. Ka ji makarantun Jewish Science Secondary School guda tara a jihar Gombe. Jama'a, science ake karantarwa, ilimin kimiyya da kuma ilimin addini. Yanzu yara a nan, wani wallahi kafin ya gama ya haddace Qur'ani, wani ya haddace rabi, wani izu kaza, wani izu kaza, wani izu kaza, kowa da rabonsa. A'a, ilimin kimiyya a duniyar yau da duk abubuwan da ake jujjuyawa ɗin nan, harkokin ilimin nan kimiyya ce. To idan ka koyi ilimin kimiyya, ka koyi ilimin addini, ka san fiqhu, ka san Qur'ani, ka san hadisi, ka iya Larabci, to ai sai a tattara a sallama maka a duniyar yau dai. To a lahira ma haka ne, inda mutum ya aiki da ilimin addini. Saboda haka ga makaranti nan Suna ta tafiya da sunan Allah. Ga primary, dama ba ka da primary ka yi sakandare. Wanda insha Allah ta'ala jibi ne za mu yi bayani dalla-dalla da makarantun da inda suke da malamansu da ɗalibansu da yadda ake wahala da Malja'us Sunna Islamiyya da aka fara, da yadda ake wahala, da yadda ake kikikaka. Kuɗin da ake biya na islamiyya, Allah wani sai shekara bai biya ba. Ya daina karatu. Kuma ina da man kowa daga nan ya faru. Za mu yi bayani insha Allah da kuma irin wahalhalun da aka sha. Kamar da muka ce, ai da ko taku ɗaya babu mallaka, amma a hankali a hankali Allah ya sanya wasu bayin Allah a wani zamani suka dinga mallaka wa ƙungiyar gidaje, filaye da sauran abubuwa da ƙungiyar ta mallaka. Yanzu haka ba ka iya cewa muna da makaranti ginannu guda kaza, muna da filaye kaza, masallatai kaza, gidaje kaza, sai an duba littafi. Wallahi sai an duba littafi. Daga babu, yi mana, daga babu zuwa yanzu. Da babu. To zuwa yanzu mutum ya kwatanta ci gaba ko ci da wallahi jirgin ruwa ne na Annabi Nuhu wanda duk ya shiga ya tsira. Sai dai ba kyakkyawan niyya, sai dai ba aiki mai kyau. Amma dole a cikin jirgi akwai Kan'an wanda zai ƙi shiga. Kan'an ya ƙi shiga. Saboda haka bai samu dama cikin waɗanda Allah ya sanya wa albarka ba. Jama'ar musulmi, zuwa yanzu muna ga an rarraba takardar gayyata da za a nemi gudunmawa don raya harkar ilimi a ƙarƙashin wannan ƙungiya a matakinta na ƙasa. Don akwai gudunmawar da muke bayarwa kowace shekara a harkar ilimi, harkar musabaka, harkar kan. Da yardar Allah muna neman gudunmawa a wurina da wurinka da wurinku da wurinsu da wurinki ta miliyan 22,550,000. Allah ya ba mu fiye da wannan. To da ni da kai da ku da su da ke, kowa ya je gida ya faɗi haka, ya tattaro na iyalai da abokan arziki da ‘ya'ya da jikoki. Kai, a nan akwai mai tattaɓa kunne ko babu? Yau ‘ya'yan jikoki. Saboda haka don Allah mu je mu faɗa musu, wani ko gyatuma ko mahaifi sun rasu, ya ba da fi sabilillahi, Allah ya kai ladan kabarinsu da ‘yan uwa da sauransu. Wallahi idan mun yi, Allah zai karɓa. Mun yi da kyakkyawan niyya. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ya ƙara wa jihar Gombe zaman, taimaki mai girma gwamna, ya ƙara wa Najeriya zaman lafiya, ya taimaki mai girma shugaban ƙasa da mutanensa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.